So wannan 30,000 ɗin da suka baka, da su ne za ka yi order wanda za a baka wani commission. Wannan commission ɗin sai ka fidda shi. A ka'idar yadda suke buƙatar website ɗin, suna son ka Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana wata hanya ne wadda mutum zai sama kuɗi kamar ₦1,000 ko ₦800 ko kuma fiye da 1,000 ma har zuwa 3,000 ta cikin wayar shi ba tare da ya sa wasu kuɗi ba. So don haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A da farko ya kamata ka sani cewa wannan process ɗin da zan kawo maka yanzu hanya ne wanda bai daɗe da fitowa ba, sannan kuma a kowane lokaci wannan hanyar za ta iya ta daina aiki. So hakan yana nufin idan sai da ka daɗe sosai baka kalla wannan bidiyon ba sai ka zo ka kalla, so maybe idan ka yi tira a lokacin da ka kalla bai ba, so watakila wannan hanyar a lokacin ya daina aiki. So a taƙaice dai kawai akwai link da zan aje muku a description na wannan bidiyon wanda kai tsaye kana dubawa zaka danna wannan link ɗin da yake a description. So ni yanzu kai tsaye link ɗina yana cikin Telegram. Na san da cewa waɗanda suke kallon status ɗina da waɗanda suke cikin Telegram group ɗinmu da WhatsApp group ɗinmu dai gaba ɗaya sun riga ma sun daɗe da yin rijista na wannan abun. So misali ni yanzu ga link ɗina a cikin Telegram, kar ka manta link ɗinka yana description, ko kuma kai ma ka zo ka duba cikin Telegram group ɗin. So kai tsaye zaka danna link ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Zai wuce zai kawo maka gurin da za ka rijista kamar haka. Ok, so bara mu gani. So misali number da zan sa 070 ce, gashi nan na fara da 70 kawai, 45555619. So kana sa number sai ka duba daga nan inda aka sa captcha ɗin nan, zaka ga ga wani hoto nan sun baka a gefe, ya ƙunshi wani text, ya ƙunshi wasu alphabet. So sai ka ɗauka wannan alphabet ɗin ka rubuta su a nan wajen. Misali a can za ku ga sun sa akwai N, sannan kuma akwai J, akwai X, akwai C. So ina ganin wannan shine alphabet ɗin. Kana sa su sai ka shiga inda aka sa send ɗin nan. Idan daidai ne za ka ga ya nuno maka. So ya nuno captcha wrong, hakan yana nufin ba daidai ba ne, za ka ga an canza maka wani. So wannan akwai T, akwai M, akwai D, akwai F. So kamar yadda kuke gani sai ka shiga inda aka sa send kamar yadda kuke gani yanzu. So gashi na ya nuno cewa send successfully, hakan yana nufin an turo code successfully yanzu a cikin ita wannan number. So don haka bara mu jira zuwan code din. Okay. So kamar yadda kuke gani, idan kai requesting ɗin code ya daɗe bai zo ba, za ka iya ka ƙara zero. Idan kuma ka sa zero ɗin kai requesting ka ga ya daɗe bai zo ba, sai ka cire zero ɗin. So misali yanzu ga code ɗin nan ya shigo, wanda shine 788 kamar haka, sai kuma 492. So kana sa code ɗin sai ka zo nan inda aka sa password, sai ka zaɓi password da ka gayi maka wanda za ka yi amfani da shi a nan wajen. So kana sa code, wato ma'ana password kenan wanda za ka riƙa login na website ɗin da shi, sai kuma ka zaɓi payment password, wato ma'ana password ɗin da a duk lokacin da za ka fidda kuɗi a cikin website ɗin shi ma za ka yi amfani da shi. So ana buƙatar wannan password ɗin ya zama cewa yana da bambanci da wancan. So misali yanzu ga password ɗin nan zan sa. So kana sa password ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka zo nan daga ƙasa za ka ga inda aka sa sign up, sai ka danna shi kamar haka. Daga nan zai nuno maka cewa yayi register successfully kamar yadda kuke gani yanzu. Za ka iya ka danna alaman save domin kai saving ɗin password ɗin. So kana yin register automatically kamar yadda kuke gani za ka ga sun baka 30,000. So ashe ma ba 30,000 ba ne, 30,000 ne za su baka. So wannan 30,000 ɗin da suka baka, da su ne za ka yi order wanda za a baka wani commission. Wannan commission ɗin sai ka fidda shi. A ka'idar yadda suke buƙatar website ɗin, suna son ka yi musu recharge, wato ma'ana ka sa musu kuɗi a cikin website ɗin. Misali za ku ga tun daga za ka iya sa 10,000, 30,000, 80,000, 150,000 har zuwa 400,000. So amma a shawarce ni bana ba mutum shawarar ya sa kuɗi a wannan website ɗin, saboda I'm sure ba wai kasuwancin da zai ɗore ba ne ba a wannan website ɗin. So don haka idan ka ga ka sa kuɗi, wannan kayi shi ne at your own risk, ni dai babu ruwana, don gaskiya wannan kasuwancin na wannan website ɗin ba zai ɗore ba, kawai abu ne na ɗan lokaci.
So kai tsaye kawai zaka zo ka shiga nan inda aka sa "start making many money" domin ka samu abin da zaka samu. So yanzu haka za ku ga gashi nan na shigo na samu, sun rage odan da ake badawa. A kwanakin baya, ko kuma in ce a ɗan lokacin da ya wuce kaɗan, suna ba da damar da zaka yi oda guda 10 ne. So amma yanzu sun maida shi oda guda biyar. Hakan yana nufin zaka iya ka samu ₦500 kenan ko 400 instead of ₦900 ko 1000 da zaka samu a da. So amma duk da hakan ma normal ne idan ka samu ɗin. Wannan 30,000 ɗin ba za ka fidda su ba nan take, sai dai za ka iya ka fidda wa'innan waɗanda ka samu ɗin. So wa'incan 30,000 ɗin ba a fidda su nan take. So za ka shiga inda aka sa "get order" kamar haka, zai ɗan fara processing, sai ka bashi lokaci kaɗan. Ok, so bara mu gani. Za ku ga gashi nan yanzu an samu ₦90. Sai ka danna alaman "get order", za ka ga sun ba da commission na ₦90 kenan. So haka za ka yi har sau biyar. Idan kuma sanda ka shigo ka ci sa'a ya koma so 10, so shikenan, lafiya lau, sai ka yi har so 10 kenan. Idan ka irga suna baka 90 90 so 10, za ka ga ya kai 900. So wani lokacin za su baka 90 har da wani abu ma wanda zai iya kaiwa 1000, ko kuma su baka 80 da wani abu wanda zai iya dawowa da shi 800. So a yanzu gashi nan saura guda biyu ne suka rage ban yi ba. Su sun mai da odan guda biyar. Ok, so bara mu gani. Ok, gashi nan yanzu sun kai 360 da something. So bara mu ga. So kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan yanzu na gama yin duk order da zan yi a guda biyar ɗin da suka maida sun zama 452. So a taƙaice wannan shine commission ɗin da suka koma badawa. A lokacin da ka yi wannan successfully, sai ka zo daga nan ƙasa ga alaman mine, alaman wani ɗan hoton mutum, sai ka danna shi kamar haka. Daga nan zai nuno maka kuɗinka a nan. So wa'innan 'yan kan su ne kuɗin da zaka iya fiddawa. Za ka zo ka shiga inda aka sa "withdraw". Daga nan za a ce sai ka yi verification kamar yadda kuke gani yanzu. Sai ka danna alaman "confirm" kamar haka. Za ka zo ka sa real sunanka completely ɗin shi wanda yake akan account ɗinka kuma. Sai kuma inda aka sa national identity number, sai ka sa number ka ta NIN number. A kasancewar ni na riga na yi da NIN number ɗina, su kuma ban samu na haɗa wasu fake ɗin ba, bare in yi try da su a nan wajen. So amma dai kai na san da cewa zaka iya kai wannan try ɗin. Sai kuma nan inda aka sa national identity photo, sai ka je ka ɗauka hoto na wannan ɗinka. Za ka je ka ɗauka hoto na NIN slip ɗinka. Idan kuma ID card ne kake da shi plastic irin wanda na kawo bidiyo na yadda ake samun shi, za ka ɗauki hoton shi. So idan ka ɗauka, za ka shiga inda aka sa "submit" kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, so misali bara in je in sama hoto kuma wani iri ne in yi amfani da shi. Ok, so I'm so sorry, let me see. So misali yanzu za ku ga gashi nan na uploading ɗin wani hoto, duk da ba hoton NIN ne ba. So amma gaskiya ba za su yi verification ba, saboda dole sai sun yi verifying ɗinka sannan za ka yi withdrawal. So misali yanzu idan na shigo nan ɗin nan inda aka sa personal verification, na yi refresh. So bara mu gani. Misali ina shigo inda aka sa personal verification, za ku ga verification ɗin ya nuna "wait verify". So hakan yana nufin wannan verification ɗin yana pending kenan. Don haka sai ka jira sun yi maka verification kenan. A lokacin da ka ga babu wancan wait verify ɗin, hakan yana nufin sun yi maka verification yayi successfully. So idan yayi, kawai sai ka shiga inda aka sa withdraw again kamar haka. So kasancewar verification ɗin bai ba, za ku ga dole da ya nuno sai verification ya gama. So amma kai idan verification ɗinka ya gama, za ka shiga inda aka sa withdraw, sai ka je ka sa kuɗin da ke a kai. Sannan kuma da farko ma za ka fara da sa banki, ka sa account number, account name, ka yi saving. So daga nan kuma sai ka je ka zaɓa wannan account ɗin, sai ka withdrawal ɗin wa'annan kuɗin zuwa cikin wannan account ɗin. So kasancewar wannan ban yi fake NIN ba, so shi yasa bai nuna haka ba. Insha Allah a bidiyon mu na gaba, idan har abin ya ɗore, zan kawo muku bidiyo akan yadda za ku haɗa NIN number ta fake, ku ɗauki hotonta kuma ku tura musu a wannan website ɗin. Wato ma'ana dai yadda za ka yi self referral kenan. Sannan kuma za ka iya kai amfani da wannan process ɗin, misali na self referral ɗin, kai ta yin withdrawal, kai ta yin withdrawal. So duk a cikin bidiyon zan nuna da yadda za ka yi da yadda za ka yi withdrawal gaba ɗaya insha Allah. Don haka sai ku kasance da mu a wannan channel ɗin mai suna Arewa Tech.
Sannan kuma akwai lokaci da suka aje wanda ake yin withdrawal a wannan lokacin. Misali, daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na dare ake yin withdrawal. In ba wannan lokacin bane, in kai withdrawal ba zai tafi ba. Sannan kuma daga ranar Litinin zuwa ranar Lahadi ake yin withdrawal. Hakan yana nufin ba sa aiki a ranakun ƙarshen sati. Kuma idan kai withdrawal din, ba wai zai shiga instantly nan take bane ba. Za su ce maka zai iya ɗaukar one week ma. So amma dai ba zai ɗauka wannan lokacin ba, yana shiga cikin 24 hours ko ma ƙasa da haka. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.